Karon farko, Majalisar Dattawan Najeriya ta yi wa Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu gata. Haƙiƙa wannan gata da Majalisar Dattawan Najeriya ta yi wa Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu abin a yaba ne. Domin kuwa a duk lokacin da wata buƙata ta je gaban majalisar ba su fiye amsa ta lokaci ɗaya ba. Amma kuma abin mamaki sai gashi wata babbar buƙata da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya shigar ta samu karɓuwa a gurinsu cikin gaggawa. Har ma sun amince da ita babu ɓata lokaci. Ku biyo mu don jin yadda abin yake. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta tashar Gaskiya 24 tasha ce da take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka. Ga cikakkun labaran kamar yadda kafar sadarwa ta Legit Nigeria Hausa ta rahoto. Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya tura sunayen masu bashi shawara ta musamman Majalisar Dattawa don amincewa da su. Bayan shugaban Majalisar Dattawan Najeriya Ahmad Lawan ya karanto buƙatar shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, ba tare da ɓata lokaci ba 'yan majalisar suka amince da buƙatar. Majalisar Dattawan Najeriya ta amince da buƙatar shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ta naɗa masu bashi shawara ta musamman mutum 20. Sanarwar wacce shugaban Majalisar Dattawan Ahmad Lawan ya karanta a ranar Talata 6 ga watan Yuni ta samu amincewar majalisar. Ahmad Lawan ya sanar da majalisar cewa sanarwar ba ta ɗauke da sunayen waɗanda za a ba muƙamin, amma dai ana buƙatar amincewarsu. Haka zalika, shugaban ƙasa Tinubu shi ma bai bayyana sunayen waɗanda za a ba muƙamin ba, cewar jaridar The Cable. Gidan talabijin na Channels ya tattaro cewa bayan karanta takardar daga bakin shugaban majalisar Ahmad Lawan, majalisar ta amince da buƙatar cikin gaggawa. Shugaban majalisar ya ce yana buƙatar amincewa cikin gaggawa saboda ya samu waɗanda za su taya shi aiki don kawo ci gaba ga Najeriya. A cewarsa, saboda babu sunan ɗaya daga cikin masu ba da shawarar, kawai mun amince daga nan. Muna tsammani wannan buƙatar gaggawa ce daga shugaban ƙasa. Wannan na zuwa ne kwanaki kaɗan bayan da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya amince da naɗin kakakin majalisar wakilai, Femi Gbajabiamila, a matsayin shugaban ma'aikatansa. Ƙarshen rahoton kenan. Idan wannan shine zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta tashar Gaskiya 24 tasha ce da take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka.